Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? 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 Bakar kasuwa safara ake yan uwa. Kodin da wiwi exel da roti kuwa. Koken turamol rofanal diya zagawa. Bakar kasuwa safara tana ninkuwa. Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Ga 'yan ta'adda.
Assalamu alaikum Jamila. Na ce ga yaron nan na aiko miki shi, ina so ki bashi wiwi da codeine. Na haɗo masa da kuɗi, sai ki duba za ki gani. To amma kuma sai dai kuɗin bai ƙarasa ba, da akwai ragowar 500, daga baya zan cikato miki. Don Allah dan Annabi ina so ki gaggauta ki bashi ya kawo min, domin ina nan ina jiran ki. Na gode, ki huta lafiya.
Suna son kasuwa, amma kuma ba su da kuɗi daga baya. To dole aka yi da ba za ka haƙura ba, wani irin masifa ne wannan. Kana da aljihu. Riƙe in ka je ka ce ka aiko min da kuɗi ba. Dole aka ce maka sai kayan harkar 500. Kika sani ko ni ma 500 ɗin nake so.
Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Bakar
Amma ba ka shiga cikin abin da bai ba ka.
Ya na
Dan na Allah ne ya lafiya da wallahi da kuma ji hannun ma'aikata. Ka ce na ji hannun sai wannan hoton nan wallahi da gaban turawa. Don ɗaura zai da zai zace ba.
Inna lillahi. Allah zai ƙara kare mu kai. Yanzu ina hoton ɗin.
Na tuna a jaka. To ki ce zai wa da tabbatar da kin bayar da ita da wuri. Kuma kada ki mana kuɗi 10,000 don wancan da ta bayar ba a kusa ba. Sannan ki haɗa min kuɗin miliyan da na bani.
To shi kenan. Eh, kuɗin sun cika duk, yanzu ka je ka yi wanka. In kai wanka sai na fito maka da shi sai ka ɗora ko?
Bakar kasuwa safara ake ‘yan uwa, kodin da wiwi exel da roti kuwa.
Allah shi da abin godiya.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah a cikin wannan al'amarin rayuwa sai godiya.
Alhamdulillah.
Kai.
Yau fa muke sare da mutum.
Haka ne fa. Yanzu ana nan a hanya an taso.
Ai shi ne.
Iko sai Allah. Idan aka ce an taho ɗin nan, to kuma ba a sake samun kwanciyar hankali sai an ga mutum ya iso.
Wallahi babu sai an sauka. Na tabbas.
Ubangiji da Allah ya kawo su lafiya.
Amin amin amin.
Kawo su lafiya.
Ya rabbal alamin. Wa alaikum salam.
Alaikum salam. To, dan Allah.
Ikon Allah. Eh, ya ki an batu.
Yanzu da muke zancen kana shiga sai ka tarar baka gama muna nan.
Eh,
Ina wuni?
Lafiya lau,
lafiya lau.
Na gajiya.
na gajiya. Ya hanya?
Wallahi alhamdulillah.
Yusuf, ya hanya da fatan an dawo lafiya.
Wallahi lafiya lau.
Ba abin da za mu ƙara yi wa Allah in ban da godiya.
Okay.
Yauwa, muna ƙara godiyarmu ga Ubangijinmu Allahu Rabbi da ya dawo da ku lafiya. Allah ya sa da duk abubuwan da aka ji saro wannan an samu su gaba ɗaya.
Ya umma, na samo su gaba ɗaya. Na samo su cikin sauƙi ma, alhamdulillah.
To ya kayan boutique din aka samu ko kuma dai wata auna?
Ya wallahi Alhaji, su na samo kuma na same su cikin sauƙi.
To alhamdulillah.
An samu rangwame.
Kasuwa kenan wa a kai miki dole. To Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya ba da sa'a da nasara.
Allah Ubangiji ya jagora.
To amin amin.
Kuma ni fata na dai shine abin da yi ina mai jan hankalinka da riƙon amana.
To insha Allah.
Ka riƙe amana.
Insha Allah Alhaji.
Allah ba da sa'a.
To amin, godiya nake.
Masha Allah.
Yassa, yassa, ina son duk abin hawan da zai wuce ko mace ko namiji. A kashin ɗin a tabbatar min da me suke tafe da shi. Magana ya ƙare yalla bai.
Hello? Eh, ga nan na taho ina kan hanya. Na taho fa da abin. Sai ka ajiye mota ɗina na bayan kawai. Idan na ce na baka
Yes, yes, bana.
Bayar Allah ta ko.
In sako.
Hukuma ce ta ce ki sauko.
Akan wanda dalili za ku sauke ni ina mata aure?
To ita hukuma ina ruwanta da mata aure? Ai ba ruwan hukuma da mata aure.
Ni wallahi ba fa da zan sauka.
Ofisa, gaskiya faruwa ne za ki ce wani hayaniya. Wata mata ce ne ce ta sauko wai ba za ta sauko ba. Wata mata aure.
Akan aikin mutane ku kuma a wata dama ce ta ba ku dama ku tsara matar aure kawai ku sauke ta akan.
To ai daga gidanki ma za a ce fito da ki. Ba wai dan mun tare. To yanzu ba ai akan hanya ki dole ki ne.
Ko mara laifi ce. Akan me ni ba mai laifi ba ce. Unguwa nan daga gidana na fito zan je gidan ƙawata.
Na. Eh, mu musulmai gaskiya ne har yanzu ba mu shiga aiki don mu ci zarafin mutum. Wannan gaskiya ne wallahi musulmi da arni duk ɗaya ne a gurin mu. Haka ne, haka ne darajar da suka fita only a ci darajar aure. Ko mata aure ce ko ba mata aure ba ce tun da kin ce ko mata aure ce ko mun yi ne ce. To dan sai ga ta ku. Ka rabu da ita kofur wannan mai gaddama ce. Ka yi haƙuri kofur. Ai ta ƙare ta ci darajar igiya uku. Aikin ɗan sanda ya gagara. Gaskiya ne za ka haɗu da mutumin kirki za ka haɗu kuma da mutumin banza. Kuma wallahi Allah bai daga ganin ka ba ta da gaskiya. Kawai dan ka ce a ƙyale ka ne. Haka ne. To amma ai ta riga ta ce mata aure. Ko shi ke nan Allah bai ba matsala. Ta wuce mu ci gaba da aiki kawai.
Hauwa, sannu an fito za a tafi Islamiyyar ne?
Eh wallahi Abba, ka ga na mama kare shi yasa nake sauri in tafi.
Allah sarki, nawa ne ma kuɗin sayan littafin da aka ce a Islamiyyar ta ku?
3,000 ne ba Abba.
To kin ga dai 3,000 ne sai nan naira 50 ɗin Hauwa. Amma dai sai littafin.
To Abba mun gode.
Yau sai an dawo Hauwa.
Dama Salam neman ka nake.
To Allah ya sa lafiya tawan.
Dama wata 3,000 na tatso a wajen dagus ɗina. Shine nake son mu je gidan Jamila ta bamu kayan aiki, ka san kai kogo ne sai da hayaki.
Ha, shi yasa nake son ki tawan.
Masu iya magana sun ce zama furi ganganci ne.
Kin ga kin kyauta, dama ina buƙatar na je ne a sama kamar wani tsuntsu. Kuma gashi banda ko sisi wankan ne kawai.
Ha, daman na sani. Ina so in kira Aisha ita ma ta zo mu sha da ita ko?
Ok, ba damuwa, yanzu dai mu je mu siyo sai mu je gidansu Aisha sai mu sha a can.
To mu je, ba damuwa.
Bakar kasuwa safara ake ‘yan uwa, kodin da wiwi exel da roti kuwa, koken turamol rofanal diya zakawa.
Bawan Allah barka dai. Na gajiya, daga ina haka zuwa ina kuma?
Ofisa, daga gida nake kuma zan je unguwa.
Ok, Allah kuma iya dan dudduba motanka. Buɗe mun boot mu ga.
Ba matsala, bara na buɗe ma.
Na duba boot na ga ba komai a ciki.
Ofisa, dama ba komai a ciki, na faɗa ma dama.
So ka iya tafiya, Allah ya kiyaye.
Aha.
Bawan Allah, wannan jakafa me a ciki?
Ofisa, ba komai a cikinta.
Ko na iya gani?
Esh. Ofisa, na gama ba komai a cikin jaka.
Buɗe mu gani me a ciki.
Ba komai a cikin, ofisa.
Ka tabbata kuwa? Anya. Ya nake ganin gare-gare ne a cikin nan?
Ba garin komai ba ne, ranka ya daɗe. Kayana ne a ciki, littattafai ne, ba komai a ciki.
Wannan koken ne fa, wannan iblis ne. Officer, arrest him.
Ofisa, me yake faruwa na ganku da yaro na?
Eh, mun zo muna stop and search a nan bayan titin Beirut ɗin nan, shine muka same shi da koken a mota. To kuma mun taho shine ya ce mana ga gidansu nan, shine mun zo mu informing ɗinku cewa ga abin da yake faruwa domin ka a zo ana neman shi ba a same shi ba.
Ofisa, koken fa kace?
Koken, ranka dai.
Shi wannan yaron na da kake gani fa, mu muke bashi kuɗi fita daga nan har ƙasar waje ya je ya so boutique, ma'ana na ka ƙananan yara. Shi ne business ɗinsa. Amma yanzu kana ce mun ka kama shi da koken?
Yanzu dai mun same shi da wannan karkitan da nake gaya maka. Don haka za ka iya zuwa police station sai ka ji da ƙarin bayani.
To shikenan na ji. Ofisa, yanzu shikenan ba abin da ake nan.
Ka ji ƙarin bayani a can muna can.
Ofisa.
Oya, let's go. Oya, oya.
Ofisa. Inna lillahi.